Ba ko kuwa dogon bayani game da wannan al'amuran. Shi Ahmad Bara'u ya riga ya ciri tuta daga cikin manyan cikin garin Dutsen Ma. Because duk mutumin da ke kawo ci gaba a gari, to yana ɗaya daga cikin manyan gari a cikin Dutsen Ma. Ahmad Bara'u ya fara ba daga Dutsen Ma ya fara buɗe kamfanoni ba. To jama'a, muna muku barka da zuwa. Yadda Allah ya kawo ku lafiya, Ubangiji Allah shi mai da kowa gidan shi lafiya. Allah Ubangiji sa albarka ciki. Allah ya sada shi da alherin da ke cikin wannan abu. Allah ya kare shi daga sharrin da ke cikin wannan abu. Allah ya sa albarka ciki.
Yanzu dai wannan ko mai sanwa ta samu abin yi, almajiri ya samu wurin da zai ci abinci, jama'a in sun taso gari ya garar ga wurin cin abinci wadatacce mai lafiya an tanadar masu. Wanda kuma duk wanda ya san Alhaji Ahmad Bara'u Zakka a Dutsen Ma, dama ya san shi, shi mai son ƙawata garin shi ne da girmama garin shi. Yawa muna da matasa sun bulla cikin Najeriya, amma shi kullum hankalin shi ne zai kama ƙaramar hukumar shi wanda za ta amfani da shi. To gaskiya muna yi maka godiya ƙwarai da gaske bisa wannan taimako da kake a cikin wannan gari namu. Da fatan Allah Ta'ala ya ƙara ɗaga darajarka, ya ƙara ɗaga darajar hudodinka, ya kare ka daga dukkanin sharruka, ya sanya albarka, ya sa wannan masana'anta tana ɗaya daga cikin ƙawahuwanka da ci gaba, albarkacin Annabi Muhammadu. Wanda duk ya zo wannan wuri, Allah ka mai da shi lafiya. Sauran matasa duka, Allah Ta'ala ya kawo muku tunanin da za ku kawo mana gini a cikin Dutsen Ma na alkhairi. Sallu ala nabi.
Allah sirri, Allah ya biya buƙata. Hausi, Allah kara alheri da yawa. Masu mai shari, Allah mai da mashi shari. Allah fito Najeriya sunanka. Jeje Allah, jeje Annabi Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Iza waqa'atil waqi'a. Laysa liwaqa'atiha kaziba. Khafidatun rafi'a. Iza rujjatir rajja. Wa bussal jibalu bassa. Fakanat haba'an bunbasa. Wa kuntum azwajan salasa. Fa ashabul mash'ama wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama. Wassabiquna sabiqun ulaika al-muqarrabuna fi jannati na'im. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah. La hawla wala quwwata illa billah.
Ubangiji Allah ƙara kusanci. Muna godiya sosai sosai. Malam Mahi, kai ma zan so ka zo ka yi ƙara mana addu'a a wannan guri. Malam Mahi, Allah ƙara kusanci.
Ta sana'a ta abinci sana'a ce wacce take ainihin wato bayan ka saida kuma kana da wata lada saboda ciyarwa ce. Da ita da sana'a irin ta tuƙi, dukkan su akwai kuma wani alkhairi bayan ka sayar din kuma, to kuma kana da wani sakamako wajen Allah. To saboda haka, kamar yadda Malam Usman ya bayani cewa shi Malam Ahmed mutum ne wanda yake yana son ci gaba, musamman abin da ya shafi garin Dutsen Ma, inda ya je yakan buɗe sana'a wanda za ta ci da al'umma gaba. To muna mai addu'a, Ubangiji Allah ƙara ɗaukaka darajar shi da sana'o'in shi baki ɗaya. Da ƙarshe kuma muna ainihin roƙon Allah ya ƙara ma garin nan alkhairi, ya ƙara ma wannan gari mawadata wanda za su ci da ainihin wannan gari gaba, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Ina son yi kira ga waɗanda suke masu hannu da shuni da su yi koyi da irin wannan alkhairin, domin a mahangar addinin Musulunci babu abin da ya kai wannan alkhairin. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce, "Khairun nasi man yanfa'un nas." Mafi alkhairin mutane shine wanda yake amfanar da mutane.
Kamar yadda Halifa ya faɗa, ya ce tun daga mai dafa abinci da almajiri da za a rage abincin ya ci, da waɗanda masu allazi wahidin, da waɗanda za su zo su wanke-wanke, da wanda zai zo ya wuce yana neman inda zai ci abinci ya shigo cikin sauƙi, wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. Kuma a cikin wani hadisi ma'aiki ya ƙara magana ya ce mahi alkhairin mutane shine man ɗala umrahu wa hasuna amaluhu, wanda rayuwarsa tana ta tsawo, yana ta ƙara kwanuka a duniya, sannan aikin shi na alkhairi yana ta ƙara yawa, yana ta ƙara yawa, yana ta ƙara yawa. Wa sharrun nasi, shi ko sharri a cikin
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu girma manyan baki, Magaji Shema, manya-manyan baki da suke wurin nan, malamai na daga masarautu, yan uwana, abokaina, masoyana, duk ina maku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba zan iya misalta irin farin ciki da kuma jin daɗi da kuma godiya da nake yi ga al'ummar garin Dutsin-Ma ba. Iya Allah kaɗai ya san irin farin cikin da nake ji da jin daɗin da nake a duk lokacin da na ga al'umma a garin Dutsin-Ma mun gayyace su suna ta haba-haba suna zuwa mana. Wasu ko kan hanya ka haɗu da su za ga suna ta mutuntawa da girmamawa. Muna godiya al'ummar garin Dutsin-Ma. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar tare. Godiya ta ga Allah ba ta da misaltuwa. Ina gode ma Allah bisa irin ni'imomin da ya mana har ya ba mu tunani na cewa mu zo mu kafa masana'antu domin al'ummar garin Dutsin-Ma su amfana. Wannan wata ni'ima ce wadda Allah ya mana, ba kowa yake da wannan ni'imar ba. Da yawa suna da abun da za su yi, amma garin Dutsin-Ma baya gabansu. Ba sa hasaso ma me ya kamata su yi. Despite da za ga amana ta yi wuya, wasu suna kallon wa za su sa zai riƙe masu, ya taimaki kanshi kuma ya taimake su. To amma dai cikin ido ake yin tsabarwa. Al'ummar garin Dutsin-Ma, masu hali, da Allah ku dawo garin Dutsin-Ma, ku ɗabbaka garin Dutsin-Ma ta harkar kasuwanci. A koda yaushe na samu kaina, na samu damar da zan yi magana, kullum abin da nake yana kiran mutanen Dutsin-Ma. Dutsin-Ma ta bunƙasa. Muna da buƙatar irin kasuwanci da Allah. Wannan kira ne ga masu hannu da shuni wanda kuma suka ga za su iya su zo su ringa kafa masana'antu. Ina ƙara gode ma Allah da 'yan uwana da suke ƙara bani ƙwarin gwiwa wurin ganin duk lokacin da na nemo in zo in kafa su kama mani. Ina godiya ga iyalina da suke ƙara min ƙwarin gwiwa. Ina godiya ga mutanen Dutsin-Ma da suke ƙara bani shawarwari. Dan wani abu in ka ɗauko shi ka zo ka yi, ba ka samu irin welcome daga mutanen gari, ba za ka ji daɗin yin sa ba. Amma duk lokacin da ka taso sai ga mutane suna haba-haba, suna nuna ma sun ma fi ka son ka zo ka yi abu. Wannan abin yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Ina godiya sosai, ina godiya sosai. Sannan kuma ina addu'a Ubangiji Allah ya mai da kowa. Ba za ka iya ba, ba abin da za ka yi. Al'umma sai dai ka iya abin da za ka iya yi, ka bar ma Allah saura. Wani zai zo ran shi ya sosu. In ranka ya sosu, dan Allah da Annabi ka yi haƙuri, ka yafe ma. Na gayyace ka, ban gayyace ka dan in sosa maka rai ba, dan ka taya ni farin ciki ne. Wannan na san yana faruwa. Wani ka faranta mashi, wani kuma akasin haka. Wanda ya samu akasin haka, ya man afuwa, ya man afuwa, ya man afuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sirajo Aminu Makera. Na farko yana ma kowa fatan alkhairi da ke gurin nan. Yana kuma jinjina ban girma ga Abzi bisa namijin ƙoƙarin da yake kawo a garin Dutsin-Ma. A jiya da daddare kira ni ya tabbatar man da cewa Abzi ya san ciwon kanshi. Abzi ba sakare ba ne. Abzi yana son ya kawo ci gaba a gari. To yana mai fatan alkhairi. To gaskiya magana, irin abin da ake so kenan a gari yanzu, irin su Abzi. Domin Allah in za a samu guda 10 masu kishin ƙaramar hukumar Dutsin-Ma, masu kishin talaka, masu kishin 'yan uwansu, za a samu ci gaba, za a rage zaman banza. Domin gaskiyar magana gwamnati ba ta iya ba, ba za ta iya samun ma matasa abun yi ba. Dole a kama sana'a, dole a je a nemi na kai. To muna fatan Ubangiji Allah ya sa irin Su Abzi mazauna Kaduna, mazauna Abuja, masu ƙoƙarin nema, Ubangiji Allah sa su yi tunani da nazari, su zo su ma su kawo ci gaba haka. Abzi ya buɗe gidan ruwa, matasa na cin abinci, ya buɗe gidan abinci yanzu. Gashi Allah kaɗai san wanda ya ci abinci a gurin nan. To su ma su kawo, mai gidan bulo ya zo, mai gidan katako ya zo, mai gidan roba ya zo. Kai ko mi ma za ka kawo a garin Dutsen Ma, inda za ka samu mutum 10, mutum biyar a kawo a Dutsen Ma. Irin wannan su ne ake iya ba jagoranci, su ne kuma za ka iya yadda ya zama shugabanka, domin ba sakare ba ne. In ya samu dama to zai kawo ci gaba fiye da wannan kuma in Allah da, saboda ba komai ke gaban shi ba, Dutsen Ma ke gaban shi. Ubangiji Allah ya ma wannan guri albarka, Allah ya kawo ci gaba, Allah ya shige mashi gaba, Allah kuma ya iya mashi inda ba shi iyawa. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya sa manyan mu su yi wannan hange da tunani su waiwayo Dutsen Ma, saboda akwai irin Abzi ɗan ƙaramin ƙaramin wanda an jefa Abzi sama kayan ya haɗo ya biya shi, amma Dutsen Ma ba ta gaban shi. To Allah ya waiwayo da hankalinsu a garin Dutsen Ma su taimaki jama'a Dutsen Ma. Ubangiji Allah shi ba da nasara, Allah shi kare sharri, Allah ya yi ma gurin nan kuma albarka. Assalamu alaikum.
Tun daga shi shugaban da ya tara wannan al'umma domin wannan katafaren aiki da ya gayyato al'umma domin taya shi murna akan wannan wuri, muna yi ma kowa fata alkhairi da sauran al'umma da suka zo daga wurare daban-daban. Akwai wakilai na manyan mutane da yawa wanda ba sai na ambato su duka ba. Duka muna yi ma kowa fatan alkhairi. Abinda zan ɗora a kai, abinda al'umma suka faɗi. Domin wannan abu da shi Alhaji Abzi ya kawo a wannan gari na Dutsen Ma abu ne na ci gaba, wanda kuma a tarihin Dutsen Ma zan ce ni a iya sani na ba a samu wani wanda ya kawo wannan ci gaba ba kamar shi, wanda kuma aka zo aka tara al'umma da yawa aka gayyato su, domin abu ne wanda za ka samu a birane, duk garin da ya samu ci gaba za ka samu irin wannan abubuwan da ya kawo. Kuma duk wanda yake yawo, yake zuwa birane da wurare daban-daban, ya san wannan abin da ya kawo abu ne na ci gaba wanda ba a kawo shi a ƙauye. Dole duk inda za ga an kawo wannan abu, gari ne wanda yake ci gaba, wanda kuma Dutsen Ma matsayinta ya kai na abin da ya fi wannan ma a ce akwai shi a Dutsen. Domin idan ka je birane za a ga da yawa hall hall da sauran wurare na cin abinci, wanda duk garin da yake da ci gaba, kamar mu yanzu an samu ci gaba da yawa a garin Dutsen Ma, ya kamata a ce mu taya shi fatan alkhairi da yi mashi fatan alkhairi da taya shi murna, saboda wannan abu ba ya kawo shi bane don amfanin kanshi. Akalla duk wanda ya kawo, tunda za a iya cewa kamfani ne wannan ya kawo shi, Allah kaɗai san mutanen da za su rika cin abinci. Aikin da suke yi alkhairi, Ubangiji Allah ya ba su ikon ci gaba da yi. Duk wanda ke neman ya kawo ma Dutsen Ma ci gaba, Ubangiji Allah ya taimaka mashi, kuma Allah ya ba shi ikon kawo ci gaba. Zan dakata ga nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah, muna godiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yaro na, kayi ƙoƙari. Yaro na Ahmadu, kayi ƙoƙari. Kayi tunani wanda ya kamata a ce duk ɗan Dutsen Ma wanda ke da jarin da ya wuce miliyan 5 ya zo ko da kurar ruwa ya rika saye ana. To, ina ma Allah godiya da ci gaban da Ahmed ya kawo ta ƙarƙashin mai na farko dai yaro na ne, na biyu ni na fara bashi jari. Akwai dangin shi wanda gidana suka fara kulla ruwa. Ina ganin, ina gani, ina gani na yi wannan magana da ne. Akwai kamar Abu Bara'u, ni na fara bashi jari na sayan littattafai da biro ya ba 'yan makaranta. Kamar Isu Bara'u, shi na sa aka kai su can local government, wanda ya tafi ta bayan ɗakin da buhunan gero da na dawa yana kai ma 'yan samawa. To, alhamdulillah, muna yi ma Allah godiya da ya kawo mu wannan rana mai muhimmanci. Muna fata alheri yadda Ahmed ya fara wannan aiki. Zan ba shi shawara guda biyu, shawarwari guda biyu zan bada. Na farko, kai ƙoƙari Idan ma kana neman taimako, zan taimaka ma a je jami'ar Federal University ka sami hili inda za ka buɗe branch. Shawara ta ta biyu, nan ya yi gehen Dutsin-Ma. Ina roƙon ka je ka samu wuri daga tsohuwar asibiti abin da ya kai college, nan ma ka samu wuri ka buɗe branch. Shawara ta uku, ina kira gare ka, ka tabbatar duk wanda zai ma aiki a wurin nan, aƙalla Dutsin-Ma na da kashi 80% na ma'aikatan nan, da maza da mata duka ɗauka, duk namu ne. Idan ka kawo baƙi nan, za mu yi wance kali da su. Domin wannan wuri amfanin 'yan Dutsin-Ma ne, shi ɗan Dutsin-Ma ne. Magana ta ta ƙarshe shine ka sa ma zuciyarka cewa ka fara ba ka san iyaka ba ta alheri ba. Mu kuma da muke profesoshi na siyasa, lokacin da muka ga ya dace mu jawo ka, za mu jawo ka. Lokacin da muka ga ya dace ka shigo ka ƙara yi ma mutanen Dutsin-Ma aikin alheri, za mu jawo ka insha Allah. Duk da yake chairman ya yi man koken, kantoma ya yi man koken baya nan, zai je duba iyalin shi a Kaduna. Shi ma ina iya magana ta minti 1 a madadin shi. Ya ce yana fatan alheri gare ka ta ɓangaren gida, ba ta ɓangaren aiki ba, yana fatan alheri gare ka. Ce in miƙa ma saƙo na fatan alheri da kuma addu'ar da yake ta ganin ci gaban Dutsin-Ma da ci gaban ka. Ya ce kuma ko da wani lokaci kake buƙatar wani abu a lokacin, ƙofa buɗe take, ka tasan mai a matsayinka na ɗan gida. Da wannan a taƙaice, saboda lokaci, muna roƙon Allah ya yi ma wannan wuri albarka. Duk wanda ya zo wannan wuri, maza da mata, Allah ya muku albarka. Allah ya sa yadda kuka zo lafiya, za a tashi lafiya. Magana ta ta ƙarshe shine, idan an je cin ɗan abin da za a ci, wanda bai samu ba ya yi haƙuri. Wanda bai samu ba ya yi haƙuri. Amma ban yarda Abu Bara'u ya fara yin gaba ba. Don tun makaranta dama double share yake ci. Don haka ku yi hattara ku na bakin gate. Dan Abu Bara'u.
Bilal! Bilal! Mati! Ya wuce da Allah, da Allah. Sumudi!
Manya-manya mutane wa'anda suke cikin al'umma sun gudanar da addu'o'i da jawabai na fatan alheri a wannan wuri. A matsayina na ɗan uwa ga shi mai wannan gidan abinci, ba ni da jawabin da zan iya ƙarawa bisa ga jawaban da suka riga suka gabata, fiye da jawabi na godiya da fatan alheri ga duk bayin Allah da ya sa suka halarci wannan taro. Muna godiya kuma muna fatan duk wanda Allah ya sa ya samu damar halartar wannan taro na buɗe wannan gidan abinci na shi Abzi Restaurant, to muna mashi fata yadda ya zo wurin nan lafiya, Allah ya maida shi gida lafiya. Kuma muna godiya ga wannan halacci da al'umma suka yi mana, suka zo wannan wuri domin halartar wannan babban taro na buɗe wannan gidan abinci. Muna yi ma kowa fatan alheri kuma muna godiya, Allah ya saka ma kowa da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Nauyin tafiyar da wannan hidima ta abinci, to shi ɗan adam abin girmamawa ne. Duk wanda ya zo cin abinci a wurin nan, a karrama shi, a karɓe shi hannu biyu. In ya ji daɗi, shi ne gobe zai dawo, zai kuma ba da labarin irin karramawar da aka yi mashi. Ina ma kowa fatan alkhairi, Allah ya sa albarka a ciki, Allah ya kawo kasuwa mai albarka. Assalamu alaikum.
Duka iyaye na mata, ina alfahari da ku, saboda ku kuka ba mu tarbiyyar da muka kai har wannan lokacin. Na gode, na gode, na gode. Ina farin cikin mutanen da nake gani a nan gurin, saboda haka ko me ya faru nan da mu suka zo. Dan Allah, Allah ya sa a tashi taro lafiya ya kuma mai da kowa gida lafiya. Ina maku fatan alkhairi, sai an jima.
Santuraki Abzi, Santuraki na Dutsin-Ma, Santuraki jagoran mu, Santuraki makishin mu, Santuraki, Santuraki ɗan dakan Sarkin Katsina. A yau ake naɗin Abzi, gari kowa na ta murna. Santuraki an kai wa Abzi, gari kowa na yaban shi. Ahmad Barau Abzi, muna murna, ka zama Santurakin 'yan dakan Katsina Dutsin-Ma. Ahmad Barau Abzi, muna murna.
Ne zan faɗa saboda farin ciki ba. Mun gode jama'a, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Allah ya bar ƙauna.
Amin.
Wannan restaurant da aka buɗe, Allah Ubangiji ya sanya alkhairi. Allah ya sa hanyar arziki ne, kuma Allah ya sa ci gaban jama'a al'ummar Dutsin-Ma ne baki ɗaya. Mun gode Abzi, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara jagoranci. Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya ƙara jagoranci. Mun gode. Mai da kowa gidan shi lafiya. Mun gode sosai.
28 ga watan 4, wadda ta zo ranar da za mu buɗe wannan gidan abinci mai suna Abzi Restaurant, wanda Malam Ahmed Bara'u da kusan Turakin ɗan ɗakan Katsina ya buɗe.
Bidiyo ne na.
Kuma muna roƙon Allah ya
Tsallaka can gefe.
Allah kuma ya kawo kasuwa mafi albarka. Duk wanda zai zo wurin magana cin abinci wurin nan, ya saki jikin shi, idan ya ga an yi wani abu ba daidai ba, ya ba da shawara.
Gaskiya ne.
To da wannan fata nake roƙon Allah ya ba mu albarkar wannan taro da muka yi. Allah kuma ya ba wannan gida na Abzi Restaurant albarka.
Amin.
Na shi zan yanka wannan alama, wannan kowa ta shiga domin ta nuna cewa an buɗe wannan gidan abinci. Assalamu alaikum.
Amin ya Allah. Zan ɗauko ma, zan ɗauko ma.
Dan Allah, mutanen da muka ce su za su fara shiga, a taimaka mana al'umma. Insha Allah abincin nan kowa zai mu. Allahu akbar. Allah ya sa albarka a ciki. Eh, Allah ya sa albarka. Ah, dan Allah security, ku duba da Allah mutanen nan na farko su shiga su ci su hito, wasu su ƙara shiga. Eh, a yi haƙuri.